Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon wasu cikakkun bidiyoyi da 'yan bindiga suka sako bayan da suka yi gumurzu da jami'an ƙasar ta Najeriya, inda daga bisani suka sako faifan bidiyo irin makaman da suka bayyana akan cewa sun samu nasarar kwatowa daga hannun jami'an tsaro masu tsaron ƙasar ta Najeriya. Za ku ji irin yadda 'yan bindigan suke wasu bayanai, inda kuma suke haska makaman waɗanda za ku gansu makamai ne sabbi, da kuma wasu bayanai da suke yi. Sannan kuma haka zalika dai za mu ƙara komawa yankin jihar Sokoto, inda za ku ƙara jin irin yadda 'yan bindiga suka barkita wani ƙauye a jihar Sokoto da harbi, wanda daga bisani kuma sai da suka sace aƙalla sama da mutum 50 a garin Idi, mahaifar mataimakin gwamnan jihar Sokoto. Suka kai wannan mummunar farmakin inda suka sace sama da mutum 50, inda maharan suka buƙaci an ba su maƙudan kuɗaɗe kafin nan a saki mutanen da suka yi awon gaba da su. Sannan kuma kazalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da ƙara cin karnukansu babu babbaka a ƙasar ta Najeriya. Jama'a masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni game da 'yan takaitattun bidiyoyi, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai suna Gido 24 TV, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Shiru. Salamu alaikum. Kun ga dai irin kayan da muka samu yau insha Allahu. Eh, kun ga dai irin abun da muka samu, kun gan su nan. Eh, a nan Kunci insha Allah mun ƙara kai masu hari insha Allah, kuma muna nan kan bakanmu. Yau Laraba insha Allah za mu fara kai masu hari. Eh, muna nan kan bakanmu kuma ba daina mun kai ba insha Allahu. Kawai mu dai in dai ba su daina ba, to ba za mu daina ba insha Allah. Ko da za su ƙara mana da kwana, insha Allah muna nan kan bakanmu, za mu yi bakin ƙoƙarinmu insha Allah. Eh, mu da Allah muka dogara, ba da wani banga ba. Eh, kawai da Allah muka dogara, ba ruwanmu da wanda ba ruwan shi. Kawai da za mu yi tsakaninmu da Allah insha Allah. Eh, na gode ƙwarai, ina maku fatan alkhairi insha Allah. Eh, kun gan su dai na yau muka same su insha Allah akan hanya nan, in za mu shiga Kunci suka tare mu muka yi haka. Insha Allah mun dawo lafiya lau. Lafiya lau muka dawo, ko wanda ya yi ciwon kai babu. Insha Allah ko mai rauni babu insha Allah, kun gan su nan. Insha Allah. Allahu akbar.
To masu sauraro, kamar yadda kuka kalli waɗannan ɗan takaitaccen bidiyon, kun dai ji irin yadda 'yan bindigan ke bayani akan cewa sun kashe jami'ai ne, kuma sannan suka samu nasarar ƙwato waɗannan makamai. Kuma kuna ganin makaman, ga su dai makamai ne sabbi filfil. Shin wannan wace irin rayuwa ce muke ciki a cewa 'yan bindiga su da ƙwatan makamai daga hannun jami'ai? Duk da dai wannan ba shine karon farko da 'yan bindiga suka saba kashe jami'ai su ƙwata makamai, wasu lokutan hatta tankokin yaƙi ko kuma motocin yaƙi 'yan bindiga kwasa suke ko kuma sanya ma wuta na jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya, waɗanda suke iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin sun ba da cikakkiyar tsaro a ƙasar. To amma kuma sun suna fuskantar matsaloli ne daga wato 'yan bindiga. Bari kuma mu koma can yankin jihar Sokoto, inda wasu da ake zargin 'yan bindiga ne suka kai wani mummunan hari a garin Idi, mahaifar mataimakin gwamnan jihar Sokoto na yanzu Idris Muhammad Gobir, inda suka yi garkuwa da sama da mutum 50. Rahotanni sun nuna cewa maharan sun afka wa garin ne tsakanin ƙarfe 10 na dare na ranar Litinin zuwa misalin ƙarfe 12:30 na dare na ranar Talata. Gidan jaridar Daily Trust, kamar yadda ta kawo rahoton Gido 24 TV ta samu, ya nuna cewa 'yan ta'addan da suka shiga garin sun fara harbe-harbe ne domin firgita mazauna garin kafin su rabu gida biyu suna shiga sassa daban-daban na ƙauyen suna zaƙulo duk mutanen da suke son su zaƙulo. Wani mazaunin garin da ya nemi a sakaye sunansa saboda dalilan tsaro ya bayyana cewa rukuni na farko ya kutsa cikin wani gida inda suka tattara kusan mata 30 kafin suka tafi da su cikin daji. Ya ce rukuni na biyu kuma ya nufi wata makarantar allo inda sama da maza 20 ciki har da tsofaffi da almajirai ke karatu, sannan suka yi awon gaba da sama da mutane 20 kama daga maza, yara da kuma manya gami da tsofaffi. Rahotanni sun bayyana cewa hakan ya sa jimillar mutanen da aka sace sun haura sama da mutum 50, wanda har yanzu ba a iya tantance asalin ƙididdigar mutanen da 'yan bindigan suka yi awon gaba da su ba, amma kuma an bayyana kan cewa mutanen da 'yan bindigan suka yi awon gaba da su ya haura sama da mutum 50. Mutumin ya ƙara da cewa kafin maharan su bar garin sun saki mutum ɗaya daga cikin waɗanda suka kama tare da umartarsa ya sanar da hakimi Da limamin gari da sauran shugabannin al'umma su zo su same su a daji domin a tattauna. Ku ji fa, 'yan bindigan ba fa a kira waya ba, sun saki mutum ɗaya daga cikin waɗanda su mutum sama da mutum 50 da suka kama, tare kuma da umartarsa akan cewa ya je ya sanar da hakimi, sannan kuma ya je ya sanar da limaman garin akan cewa a shigo, da sauran shugabannin al'umma akan cewa a shigo daji domin a zo a zauna a tattauna sulhu. Inda suka umarce shi da ya je ya sanar domin a zo cikin daji a tattauna da su. Majiyar ta ce bayan shugabannin al'umma sun gana da maharan, sun buƙaci a biya kuɗi naira miliyan 1 saboda matan da aka sace, sannan a ba da kuɗi kimanin naira 600,000 kan sauran mutanen. A cewarsa, bayan dawowar shugabannin aka yi tattaki daga gida zuwa gida ƙarƙashin jagorancin hakimi da limamin gari domin tara kuɗi kimanin naira miliyan 600 da 'yan bindigan suke buƙata. Ya ce an kai kuɗin ga maharan, inda nan take suka saki dukkan mutanen da aka sace. Sai dai ya ce 'yan bindigar sun gargaɗi al'ummar cewa dole su biya ragowar naira miliyan 1 cikin kwanaki 2 kacal. Rahoton ya ƙara da cewa maharan sun sake dawowa garin da misalin ƙarfe 7 na yammacin ranar Talata, inda suka buƙaci ko dai a ba su wasu mutane ko kuma a ba su naira 300,000. An ce cikin gaggawa mazauna garin suka tara kuɗin suka miƙa musu, lamarin da ya sa maharan suka ɗauki lokaci mai tsawo a garin, har wasu mazauna suka haɗa sallar magariba da isha kafin su bar wannan yankin. Duka maharan suna nan a cikin wannan garin, kuma gari ne mahaifar mataimakin gwamnan jihar Sokoto. Mazauna yankin sun roƙi gwamnati da jami'an tsaro su ɗauki matakin gaggawa domin kare rayuka da dukiyoyin al'umma, suna bayyana cewa mafi yawan mutanen yankin manoma ne. Gidan jaridar Trust Radio ya wallafa cewa da aka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Sokoto DSP Ahmad Rufa'i, ya ce rundunar bata samu wani rahoto kan wannan harin ba. A cewarsa, mafi yawan mutanen karkara ba sa kai irin waɗannan rahotanni ga 'yan sanda, wanda hakan ke sa rundunar ta kasa samun bayanai cikin lokaci da ake buƙata. Inda suna ganin cewa kamata ya yi fa wai yanzu a ce har 'yan bindiga za su iya shigowa cikin gari su ɗiba tsawon lokuta ba tare da an iya kawo ƙarshen su ba, sannan har al'ummar gari za su iya takawa su je su samu 'yan bindiga a cikin daji a tattauna da su, su kai musu kuɗi hannu da hannu ba tare da an kiran waya ba, amma kuma jami'an tsaro ba za su iya zuwa gurin ba. Shin al'ummar gari ne ba za su iya kai jami'an tsaro gurin ba, ko kuma a'a jami'an tsaro ne ba ba su umarni su ringa zuwa gurin ba? Masu sauraro, tabbas lamarin abubuwan da ke ci gaba da addabar ƙasar ta Najeriya, musamman ma arewaci. Idan kuna sauraron wasu rahotannin irin abubuwan da ke ci gaba da addaban arewacin ƙasar ta Najeriya, sai ku dinga jin abubuwan kamar a fim, kamar tatsuniyoyi, kamar wasu irin labarai ne waɗanda suke faruwa, kuma abu ne fa waɗanda suke faruwa currently a cikin wannan zamani da muke ciki na shekara ta 2026. Kun ga kenan a cikin wannan zamani ne da muke ciki irin waɗannan abubuwa suke ta faruwa. Balantana ma a ce ko tatsuniya ne ko kuma a'a wani abu ne da ya taɓa faruwa a tarihi ko kuma makamancin haka. A'a, abu ne fa waɗanda suke faruwa currently a yanzu haka. 'Yan bindiga su je su ci karensu babu babbaka, su yi lalata da mata, su ƙona dukiyoyi, su karɓi maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin haraji, su tare hanya, su sanya doka, su zama tamkar su ne sarakuna, su zama tamkar su ne jami'ai, su zama tamkar su ne shugabanni masu faɗa aji, kuma duk a cikin garuruwa, kuma garuruwan nan suna yankin arewacin ƙasar ta Najeriya. Ba tare da an iya daƙile wannan al'amari ba. Shin masu sauraro, don Allah wannan matsalar daga ina take? Shin daga al'ummar ne, ko kuma a'a daga shugabannin al'ummar ne, ko kuma a'a daga malaman ne, ko kuma a'a daga sarakunan gargajiya ne, ko kuma a'a daga 'yan siyasa ne, ko kuma a'a daga jami'an ne? Shin wannan matsaloli daga ina take kunno kai? Shin yaushe za a gyara? Yaushe 'yan arewacin Najeriya za su tashi su farka, su san me yake damun su, ina yake musu ciwo, sannan kuma san ta wani ɓangare ya kamata a bi a gyara? Ana maganan yaɗa bidiyoyi da kuma labaran ta'addanci kamar yana taimakawa 'yan ta'addan ne. To idan ba a yaɗawa, ta yaya za a san ga abin da ke addabar al'umma? Kana jin yunwa baka fito ka faɗa yunwa kake ji ba, ta yaya za a san cewa yunwa kake ji? An faɗa ma gwamnati ta san halin da ake ciki, duk da wasu na ganin cewa kamar irin wannan matsalolin da ke addabar Najeriya, kamar shugaban ƙasa bai ma da masaniya kan irin waɗannan abubuwa da ke addaban arewacin ƙasar ta Najeriya, saboda waɗanda aka ɗaura su akan alhakin abin suna sanar da shi akan cewa ana samun nasarori, shi yasa ba sa so a dinga yawan yaɗa bayanai da kuma irin cin zarafin al'umma da ake yi. To idan ba yaɗa ba, su al'umman kenan waye zai tsaya musu? Yanzu ta kai ta kawo fa a arewacin Najeriya da 'yan arewacin Najeriya za su gane san me yake damun su, su ya kamata a su san me ya kamata su yi domin sanin wasu irin shugabanni ya kamata su zaɓa domin a mulke su. Domin lamarin da yake addaban arewacin Najeriya, Matuƙar idan ba gaggawan dakatar da abin da ke addaban arewacin Najeriya ba, nan gaba fa sai an waye gari a arewacin Najeriya sai ka ji ana ɗan gwamma gwamma gari kaza ne suke da ɗan zaman lafiya, ɗan gwamma gwamma wanda su ne za a yi sati ba kai hari ba. Domin a yanzu masu sauraro, idan muka yi duba da irin abubuwan da ke addaban arewacin Najeriya da irin matsalar taɓarɓarewar tsaro, kusan kaf yankin arewacin Najeriya wace jiha ce 'yan bindiga ba su leƙa ba? Sai dai a ce sun fi ƙarfi a wannan jiha, ba su fi ƙarfi a wani jiha ba. Yanzu 'yan jihar da za a ce 'yan bindiga ba su yi ƙarfi ba su ne irin su jihar Kano da su Bauchi da su irin Gombe, su ne za a ce ba su yi ƙarfi ba da wasu sauran jihohi. Amma maganar su Kaduna, Sokoto, Zamfara, Kebbi, Niger, wannan kowa ya riga da san cewa kusan kullum sai ka ji 'yan bindiga sun kai hare-hare a wa'innan ƙauyuka da suke ƙarƙashin wa'innan jihohin. To Allah sa mu dace, Allah kawo mana zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasar mu Najeriya baki ɗaya.